Some Christians, they are saying I should tender apology. Even the Muslims say I should tender apology. But some say even though I tender my apology, it will not be accepted. They will definitely kill me. But now I want to talk before I go into, I want to apologize. But before I go into the tendering of my apology, I want us to look at into what is happening. Now, there are Muslims using the Bible, butchering our Bible, confusing people at the social media. But a lot of Christians in the social media, they don't know the Bible. They are not pastors, they are not learned, they are not trained like us. But this Adam, a man called Adam Ashaka, is using the Bible and Baban Chinedu confusing the people, setting confusion in the body of Christ. And then some Christians are saying, "No, I should not use Quran. I should allow them to be using our Bible so that I should not be using Quran." You know, you are too small. I must use their Quran. I must use their Quran. I must explain it. I must use it. If they don't want me to use Quran, they should stop using our Bible. That's the truth. Now, before I tender apology, before I tender my apology, I want to talk about one of the surah of the Quran. Surah to Al-Ahzab. Surah to Al-Ahzab, 30, 33, verse 57. Surah to Al-Ahzab, 33, verse 57. I was talking about the judgment.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. So yan uwa, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan Pastor Emmanuel din, wato abin da ya faru shine wayansu ne daga cikin uwa Kiristoci suka ba shi shawara ya yi bidiyo ya janye wancan maganan da ya akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba al'ummar musulmai haƙuri. Yan uwan shi Kiristoci suka ba shi shawara, shine wai wannan bidiyo yake ba da condition na ba da haƙurin. Imagine, ba ma musulmai bane ma, musulmai tangon ba musulmai ne suka ce ba da haƙuri, yana ba da condition. Adamu Ashaka, Baban Chinedu suna amfani da Bible suna halakar da mabiyansu waɗanda ba sa da ilimin, mabiyansu ba su yi karatun Bible ba kamar su ba, wai mabiyansu ba kamar su ba. Saboda haka ba zai daina wa'azi da Ƙur'ani ba har sai mun daina wa'azi da Bible. So abu na farko, kai ai ba wa'azi kai ba, inda karanta Ƙur'ani kai, wallahi tallahi ba ruwan musulmai da kai. Pastor Umar Yusuf ba ma wa'azi da Bible sai Qur'ani, dan Qur'ani ya sani, bai san Bible din ba. Pastor Umar, kullum kuna ga Qur'ani duk. Pastor Umar Yusuf, ka taba ga wani wa'azi bai kawo Qur'ani aya ko hadisi ba? Pastor Mamman Mamman gashi nan yana wa'azi da Qur'ani, ka taba ji wani musulmi ya ce mar cikanka? Ai kai matsalan ba ya maganan wa'azi da Qur'ani ake ba, maganan ka fito ne ka yi batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shawarar da nake so na baka ko mana wa'ayin wai Kiristo, duk wanda ya ce zai yi wa'azi ko zai amfani da Qur'ani, ya je koyi Qur'ani yanda ya kamata. Yanzu da muke karatun comparative, ai zuwa muka yi muka koyi Bible. Duk tsiyarka, duk tsiyarka, ba ga zaka ce ba mu san Bible ɗin nan ba daidai gwargwado. Wallahi tallahi baka isa ba. Yanzu ka duba Suratul Ahzab, baka iya faɗan Suratul Ahzab ba. Suratul Ahzab baka iya kai pronouncing Suratul Ahzab baka iya ba, kuma ka ce za ka yi wa'azi da Qur'ani, how? Saboda ka je ka san Qur'ani ka zo ka yi wa'azi da shi. Wannan shine ka'ida. Mu ba mu da abin da muke boyewa a cikin Alqur'ani. Allah ma yake cewa afala yadabbaruna alquran, you did not analyze this glorious Quran, walau kana min indi ghairi la, if this Quran is not from God Almighty la wajadu fihi ikhtilafan kasira. Za ku samu tuƙa da warwara a ciki. Ku yi analyze, ku yi tadabbur na shi wannan Alqur'ani. Sannan wa barin ga maka wata magana da ku ƴan uwa Kiristoci da ƴan uwa Musulmai, duk ya kamata ku san da wannan. Shi wannan Qur'ani an aiko shi ne ga duk mutanen duniya, da musulmai da Kiristoci. Ba Qur'ani musulmai bane kadai. Annabi Muhammad din da kake zagi, billahi allazi, ko ka yadda ko kar Allah sa ka yadda, annabin ka ne. An aiko shi ne zuwa ga mutanen duniya har da kai a ciki. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kalma ta jami'an da Larabci kowa ya shiga ciki. To shi ma manzon gari kuma the same thing, Quran was sent to whole congregation of mankind from every geographical location. According to even Quran and Bible, go and read the book of Matthew chapter 24 verse 14, when Jesus said, "This gospel of kingdom should be preached to the whole world as a witness of all the nation." Which gospel? Kaga wannan littafin da Yesu Almasihu yake magana, baya magana akan littafin shi. Kuma the same thing ka karanta in the book of Revelation chapter 14 verse 6 to 7, "I saw another angel flying in the mid of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on earth, to every nation, to every tribe." Ka gani, wannan littafin Qur'ani ne.
Saboda Book of Revelation is the last book of New Testament or is the last book of the Bible. Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostle, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Shine na ƙarshe. To littafi na ƙarshe a Bible, hey, maganan zuwan wani littafi. Kun ga nuna wannan littafin ba Bible bane. Tambayar da muke muku, wani littafi ne ya sauka bayan tafiyan Bible in ba Alƙur'ani ba? So Bible din gaba ya magana Alƙur'ani, kuma a Bible din yace, Matthew chapter 20 verse 14, Yesu yace this gospel of kingdom should be preached to the whole world. Za a yi wa'azi da shi ga duk mutanen duniya, kamar yadda Revelation chapter 14 verse 6 to 7 ya faɗa. I saw another angel fly in the mid of heaven. That angel that time is that angel that brought Quran to Prophet Muhammad. قل نزله روح القدس من ربك بالحق. It is he, Angel Gabriel, who brought this Quran to you. من ربك, from your Lord, بالحق, with truth. Ka je karanta Suratul Shu'ara, Allah ya ce وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي الزبر الأولين. Allah ya ce this Quran can be authenticated in the previous revelation, meaning this Quran has been announced, the coming of this Quran, in the previous revelation, meaning an yi maganar zuwan Qur'ani a cikin Attaura, littafin Annabi Musa, da Injila, sannan kuma a cikin Injila. Kuma wannan sune ayoyin da muka kawo muku. An yi maganar zuwa Qur'ani. Saboda haka Qur'ani nan an aiko shi ne ga duk mutanen duniya kakaf, har da kai Pastor Emmanuel a ciki. We don't stop anyone from reading Quran. Duk wanda yake so ya karanta Qur'ani je koyi. Ai mu muna so ba ku karanta, dan karantar Qur'ani ma zai iya sa ku yi imani da Qur'ani. Sannan magana na biyu, yan uwa musulmai, ya kamata musulmai ku sani, akwai da daga cikin uwa musulmai gaji sun ce wai ai Kiristoci ba tsarkaku ba ne, ba za su rike Qur'ani ba. Wannan maganan ƙarya ne. Billahi la yaga sun ce وإنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Sai suka wannan aya. Wannan ayan ba abin da take nufi ba kenan. وإنه لقرآن كريم, ana magana wani Qur'an is in Lauhil Mahfuz, بل هو قرآن مجيد في اللوح المحفوظ. Lokacin da yake Lauhil Mahfuz ake magana. لا يمسه إلا المطهرون, no one has access to touch it إلا المطهرون, except those who are pure. Who are pure? Ku, kai ko ni. Mala'iku لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Su ne tsarkakakku. They commit no sin, they are sinless. So mala'iku da su ake magana, لا يمسه إلا المطهرون. Ba yana magana a nan duniya bane, wani yana magana a Lauhil Mahfuz dai kafin ma a sauko da Qur'ani nan duniya. Saboda haka Krista yana da right ya taba Qur'ani, billahi allazi la. Shi yasa mu muna ba su English translation, muna ɗaukan Qur'ani. Fastoci ne muka ba Qur'ani, mutane nawa suka musulunta a dalilin sun karanta Suratul Maryam? So saboda haka yan uwa Kiristoci, ya kamata ku sani mu ba mu hana kuwa duk wanda zai karanta. Mu muna so wallahi sai ku karanta Qur'ani, but read it with clean mind. Insha Allah za ku ga gaskiya, sannan kuma za ku karɓe ta.